Duk ɗan adawa da a jihar Sokoto wanda suka yi tsiraici da rashin mutunci da cin zalun na mutane, ma'aikacin gwamnati da ɗan siyasa da kowa, babu wanda gwamnatin Amadu ta ci zarafi ne ko da mutum guda. Ba a kori ma'aikaci ko da ɗaya ba cikin gwamnatin Amadu. Sannan wagga gwamnati ta Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, mai girma gwamnan jihar Sokoto, sun yi jin daɗin ta ma bisa gwamnatin da ta zalunci al'umma, ta kwashe dukiyar al'umma. Wannan gwamnati, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iyawa ce da iko ne yabban dama ko ni kawo ma wannan ziyara ɗan wasa domin jin daɗi da walwala na gwamnatin Dr. Ahmed Aliyu, gwamnan jihar Sokoto. Alhamdulillah, ɗan wasa, tambayar ga da kai min na ji daɗinta, kuma wannan ziyara da ni kawo ma na yi ta cikin daidai lokaci. Jihar Sokoto yanzu wallahi duk wanda ya ce ma akwai ɗan adawa, wallahi babu shi da babu adawa jihar Sokoto yanzu, sai dai hasada. Hasada ita rage jihar Sokoto. Abin da yasa na ce haka, tun hawan mai girma gwamna muna kyautata zaton zai yi halaye irin na babansa Baba Ali. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bashi ikon kwaikwayo da halaye irin na baba ne Baba Ali. Sabkar da alheri da jihar Sokoto da inganta jihar Sokoto. Duk ɗan adawa da a jihar Sokoto wanda suka yi tsiraici da rashin mutunci da cin zalun na mutane, ma'aikacin gwamnati da ɗan siyasa da kowa, babu wanda gwamnatin Amadu ta ci zarafi ne ko da mutum guda. Ba a kori ma'aikaci ko da ɗaya ba cikin gwamnatin Amadu. Sannan wagga gwamnati ta Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, mai girma gwamnan jihar Sokoto, sun yi jin daɗin ta ma bisa gwamnatin da ta zalunci al'umma, ta kwashe dukiyar al'umma. Wannan gwamnati ba a taɓa sati 2 baka ga mai girma gwamna ya hidda wani abin alhairi zuwa ga talakawan jihar Sokoto. Ko yau in ka kalli program za ka ga babanmu, uban tafiyanmu, jigon jam'iyyar APC jihar Sokoto, Baba Alu, ya amshi jigajigan 'yan PDP waɗanda in ka dibe su kai ka sai an basu da yankin su ɗaya ishe su. Sannan kuma da izinin Allah, duk wanda ka ga ya rage cikin jam'iyyar PDP ko wata jam'iyya yana adawa, to ba komai ya tsaye sai can ba in ba hasadar Baba Alu da hasadar mai girma gwamna ba. Amma in alheri kaka sun ka gani ga jihar Sokoto, to wallahi ka gane shi. An ba area boys, an ba ƙwace, an ba harkar zaman banza, babu mesin ɗin da za kana ka isko shi yanzu fili ko kahenta. Ayyuka ɗaya a can ana yi, mutane na gina sabbin gidaje suna shiga, gwamnati na ayyukan alheri ba don komi ba saboda alherin da aka samu. An raba mashuna, an raba injuna, an raba komi jihar Sokoto. Sannan yanzu cikin iyawa Allah sai ga albashi. Idis mai girma gwamna ya nuna ma mutanen jihar Sokoto yana ƙaunar talakawa. Wajen hihita albashi sai hihita na ƙasa, ya maishe su sama, wanda ka ansa 30,000. Akwai wani bawan Allah muna zaune da shi, ya ce ya ga wasu 'yan PDP sun hito ƙarfe 12:30 da jin alert sun yi wurin sayan kayan shayi. To kaga in ba gwamnatin Amadu ba ya haka nan. Gwamnatin da sun ka baro kwana 50 aka yi baya albashi ba. Sannan ana iya kana ansa 40,000 ka ga 8,000. Don haka muna kira ga mutanen jihar Sokoto, wala babu abin da ya zan wajibi ga ɗan jihar Sokoto bayan ya ci gaba da wa mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu addu'a. Fatar alherin da ya ɗauko ma jihar Sokoto, Allah shi ba shi ikon isuwa, taimakon da ya kai ma 'yan siyasa da talakawa da sauran dukkan mukarraban jihar Sokoto maza da mata, Allah shi ba shi ikon tunwaye inda bai yi da kai giba ba. Sannan da izinin Allah, Ahmadu in ana 16 wallahi sai ya yi su da izinin Allah. Allah shi ka bai kuma ya bashi, kuma da izinin Allah zai bashi dama shi shekara 8. In yayi shekara 8, in Ana canza tsarin constitution ɗin Najeriya, wala mun hisu ne shekara 26, takwas su huɗu. Fatar Allah shi ƙara mana jagora, kuma shi ƙara taimakon mai girma gwamna, kuma shi ƙara aza shi ga nasarorin da ya samu da alherurukan da ya kai. Jigo uban tahiya, babanmu Baba Alu, Allah Ubangiji shi ƙara ma lahiya, Allah shi ƙara ya matsayi ga rayuwarka, ga al'amuranka.